Ba wani mutum ko kuma gamayyar mutane ko jam'iyya da za mu bari ta ɗauki wannan dama ta kawo mana tashin hankali a jiha, jihar da muke zanne lafiya ba tare da matsala ba. Kamar yadda aka sani, a kowane takara dole a samu waɗansu waɗanda za su yi gunaguni, dole a samu wadda za su samu kuma wasu ba za su yi samu ba. Ma'ana, akwai wadda za su yi nasara, akwai kuma wadda ba za su yi nasara ba. A dalilin haka wasu za su fake da guzuma domin su harbi kasala, su fake da wannan domin su kawo tashin tashina da kuma tashin hankali wanda zai sa al'umma su cutu, a kuma ɓata dukiyoyi, sannan kuma a kasa samun zaman lafiya. To wannan gwamnati ba za ta aminta da haka ba, kuma ba za mu bari ko da misƙala zarratin a samu haka ba, domin wannan shine zai sa mu koma baya kuma ƙasarmu ta fara dakushewa maimakon ta fara ta ci gaba da yalƙi a fuskar duniya kamar yadda yanzu take. Da ni da jami'an tsaron nan mun zanna mun shirya tsaf, kuma ba za mu bari a mai da hannun agogo baya mu jefa al'ummarmu cikin tashin hankali ba. Jama'a al'ummar jihar Gombe da sauran masu sauraro duka, assalamu alaikum, sannunmu da warhaka. A cikin ɗaukan girman Allah da kuma ɗaukaka da kuma yadda da sadaukarwa da na yi bisa wannan aiki da nake na matsayina na gwamna, nake gabatar da wannan jawabi gare ku a yayin da muke tunkarar yanayi na zaɓe wadda yake tattare da harka ta dimokuraɗiyya. Kamar yadda kuka sani, shirye-shirye sun kankama na gudanar da zaɓe na gama gari da zai zo a shekara ta 2027. A sakamakon haka, jam'iyyun siyasa dukkansu ana buƙatan su ɗauko matakai na kawo 'yan takarkari da ake buƙata su yi takara ta hanyoyin da dokar zaɓe ta ayyana da kuma tsarin mulki na ƙasarmu. Musamman sashi na 84 ƙaramin sakin layi na 2 na dokar zaɓe ya ba da daman jam'iyyu su ɗauki matakai na kawo 'yan takarkari bisa daidaito a jam'iyyance ko kuma bisa tsari na zaɓe kamar zaɓe na gama gari. A watan nan kuma a dukkan faɗin jiha da kuma sauran ƙasa Najeriya, jam'iyyun siyasa dole ne su fitar da 'yan takarkari waɗanda za su ɗaga musu tutocin jam'iyyunsu wajen yin zaɓe. Kuma a dalilin haka, dole ne su bi waɗannan matakai bisa ga tsari na doka kamar yadda hukumar zaɓe ta tanada. A yau ina gabatar muku da wannan jawabi ba a matsayina na ɗan takara ba, kuma ba a matsayina na shugaban jam'iyya ba ko shugaban siyasa ba, amma a matsayina na gwamnan jihar Gombe wanda ya ɗauki rantsuwa da cewa zan kare rayuwa da kuma dukiyoyinku iya ƙarfina cikin ikon Allah. Kuma a kullum ina la'akari da wannan rantsuwa, saboda haka ba zan bari ina kallo abubuwa su taɓarɓara su lalace ko a samu karayar doka ko ƙa'ida na zaman lafiya a matsayin ina gwamna ba. A 'yan kwanakin nan masu zuwa, musamman ranar 29 ga watan Mayu wanda muke ciki, zan cika shekara 7 a matsayin gwamna. Kuma zuwa ga watan Mayu na baɗi, 29 ga wata, zan gama cika shekaru 8 a matsayin gwamna. A dalilin haka ya kamata, ya wajaba kuma a kaina na ɗauki mataki na tabbatar da zaman lafiya da tsaron rayuwa da dukiyoyin al'ummar jihar Gombe a kowane hali kuma a dukkan kowane mataki. Zaɓe na fidda gwanaye domin su yi takara ko ma zaɓe na gabaki ɗaya idan ya zo, yana buƙatar zaman lafiya da kuma ɗorewan al'umma a matsayinta a ɗorarriya mai zaman lafiya. Kuma gare ni, ni ina da buƙatar in tabbatar da cewa an yi waɗannan zaɓuɓɓuka a cikin yanayi da zaman lafiya kuma a kowace jam'iyya, tunda dai jam'iyyun nan dukansu suna cikin jihar mu ne ta Gombe mai albarka. A makonni 2 da suka wuce, da kuma amincewan dattawan jam'iyya da kuma shugabancin jam'iyya a matakai na jiha da kuma na ƙananan hukumomi, mu a jam'iyyar APC mun fito da wani tsari wadda muka ga tsammanin zai kawo mana daidaito mu fitar da waɗannan 'yan takarkari. Kuma a gare mu, wannan zama da muka yi matakai daban-daban ya sa mun fito da 'yan takarkari waɗanda su ne muka ga mun amince a matsayinmu na jam'iyya su tsaya mana takarkari a wannan karo. Amma duk da haka, saboda zaɓi na demokuraɗiyya, wasu daga cikinmu sun ƙi amincewa kuma sun bijire, sun ce sai an kai ga yin zaɓe, wanda kuma muke ga yana tattare da matsaloli. Amma yanzu dole a ɗauki matakai don a tabbatar an samu zaman lafiyar da zai sa a yi wannan zaɓe cikin lumana da kuma zaman lafiya. A rashin yanayin daidaito ya sa dole muka bi sharaɗi na ƙa'ida kamar yadda aka tanada a kashi 87 ƙaramin sakin layi na biyu na dokar zaɓe, wanda ya tanadi cewa ko dai a yi daidaito kamar yadda muka yi wancan, ko kuma a kai ga yin zaɓe wanda dukkan 'yan takara za su je ga 'yan jam'iyya domin 'yan jam'iyya su kaɗa musu ƙuri'a amincewa da takararsu ko kuma a'a. A matsayina na gwamna, babban abin da na fi fifitawa shine zaman lafiyan al'umma da kuma na jiha gabaki ɗaya. Domin zaman lafiyan jihar Gombe shine zai sa ma duk wani burace-buracenmu, walau na siyasa ko na 'yan siyasa da kuma na gwamnati, su samu kuma su ɗora mu akan tafarki na ci gaba. Kuma dai ni kaina na zanna kama na biyo waɗannan matakai, walau na zaɓen fidda gwani ko na zaɓen gama gari, a dukkan matakai da suka gabata kafin na zama gwamna. Kuma na tabbata idan aka yi haka, aka yi a cikin zaman lafiya, shine zai sa mu samu ɗorewa a cikin tafarkin demokuraɗiyya kuma jiharmu ta ci gaba. Kamar yadda aka sani, a kowane takara dole a samu waɗansu waɗanda za su yi gunaguni, dole a samu wadda za su samu kuma wasu ba za su yi samu ba. Ma'ana, akwai wadda za su yi nasara, akwai kuma wadda ba za su yi nasara ba. A dalilin haka, wasu za su fake da guzuma domin su harbi kasala, su fake da wannan domin su kawo tashin tashina da kuma tashin hankali wanda zai sa al'umma su cutu, a kuma ɓata dukiyoyi, sannan kuma a kasa samun zaman lafiya. To wannan gwamnati ba za ta aminta da haka ba, kuma ba za mu bari ko da misƙala zarratin a samu haka ba, domin wannan shine zai sa mu koma baya kuma ƙasarmu ta fara dakushewa maimakon ta fara ta ci gaba da yalƙi a fuskar duniya kamar yadda yanzu take. Ba wani mutum ko kuma gamayyar mutane ko jam'iyya da za mu bari ta ɗauki wannan dama ta kawo mana tashin hankali a jiha, jihar da muke zanne lafiya ba tare da matsala ba. Kuma duk wanda ya ɗauki wannan tsari ya kawo tashin hankali ko fitina a cikin al'umma, ya kwana da sanin cewa doka za ta yi halinsa. Domin da ni da jami'an tsaron nan mun zanna mun shirya tsaf, kuma ba za mu bari a mai da hannun agogo baya mu jefa al'ummarmu cikin tashin hankali ba. Zan ɗauki wannan dama na tunatar da dukkan masu ruwa da tsaki a cikin wannan al'amari su sani cewa zaɓe, walau na fidda gwani ko kuma na takara ma gabaki ɗaya na ƙasa na gama gari, zai zo ya wuce. Amma jihar mu ta Gombe tana nan dimin da'iman cikin ikon Allah. Kuma a dalilin haka, zaman lafiyarmu wanda muka samu da ƙyar muke ko fama don mu kare a jihar Arewa maso Gabas ko yankin Arewa maso Gabas, wanda yake da tarihi na fitintunu, daga na Boko Haram zuwa na faɗan kabilanci ko na faɗan yanki ko na addini, da kuma ma rashin zaman lafiya da yake wanzuwa a dukkan faɗin arewacin Najeriya saboda dalilai irin waɗannan da na ambata, ba za mu bari ya salwanta ko zaman lafiyar mu ya salwanta saboda waɗannan dalilai ba.
Ya kuma sa dole mu yi kishi domin mu kiyaye wannan kar ya faru da mu ala kulli halin kuma a kowane lokaci. A matsayina na gwamna, na sha alwashin Allah yadda zan ɗau dukkan wani mataki domin na tabbatar jihar Gombe ta zanna lafiya, kuma mun kare wannan zaman lafiya bilhaƙi da gaske domin mu ci gaba da rayuwa kamar yadda muka saba, ko muke ganin muna ci gaba a matsayinmu na jiha a tarayyar Najeriya. A dalilin haka ina kira ga dukkan 'yan ƙasa, musamman 'yan siyasa da kuma jam'iyyun siyasa da kuma dukkan shugabanni a kowane mataki, su sa wanzuwar jihar Gombe da kuma ɗorewar zaman lafiyar jihar Gombe ya kasance shine a gaba kafin duk wani abu ko kuma wata buƙata na wani daga cikinmu ko na wani ɓangare na cikin al'ummarmu. A matsayinmu na gwamnati, muna shirye da mu tabbatar da cewa wannan yanayi ya wanzu kuma mun kiyaye mun zanna a cikin lafiya kamar yadda muke a yanzu. Yin zaɓe a kowane mataki, musamman na wannan ƙaramin zaɓe na kware-kware na fidda 'yan takara, shine mataki na farko da zai kai a yi zaɓen gama gari, kuma dukkansu suna buƙatar a yi zaman lafiya domin a samu su wanzu kuma mu fitar da shugabanni wanda za su ja ragamar ƙasar nan a dukkan kowane mataki. Daga ƙarshe ina so in gode wa al'ummar jihar Gombe, musamman shugabanni a kowane mataki, saboda haɗin kai da kara da suke ba wannan gwamnati a dukkan matakai a wannan shekaru kusan guda 7 da muke gwamnati. Na tabbata tare da ku za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu kasance ko kuma shirye-shirye na tada hankali da waɗansu daga cikinmu za su taso da su, walau in sun ga cewa ba su samu nasara a wannan mataki na zaɓe ba. Kuma wannan iri na fitintunu, in Allah da ba za su samu yadda za a girbe su domin a sa mutane cikin alkaba'i da fitina. Na tabbata da goyon bayanku da kuma addu'arku, ba zan yi shakku da cewa wannan zaɓe da zai zo ba. Kuma na tabbata har ma zaɓe na gaba gari, insha Allah, in muka samu addu'a da kariya da haɗin kai da dukkan 'yan ƙasa, za a yi shi cikin lafiya kuma a gama lafiya. Saboda haka da wannan fata nake fata za mu gudanar da waɗannan zaɓuɓɓuka a cikin hankali da kwanciyar hankali. Allah shi taimake mu. Allah shi albarkaci jihar Gombe, Allah ya tarbaci al'ummarmu, kuma Allah ya albarkaci tarayyar Najeriya. Na gode.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama, 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbicin da zai saka ma ƙornafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.